Hausa Novel TV tasha ce da ke manhajar YouTube da ke ɗora littattafan Hausa cikin audio. Muna ɗora littattafai na yaƙe-yaƙe, jarumtaka, juriya gami da bajinta na manyan jarumai masu dakawa yaro gumba a hannu, waɗanda suka ga yau kuma suka ga jiya, kuma suke tsammanin ganin gobe. Sannan muna ɗora littattafan soyayya mai ɗauke da nishaɗantarwa, wa'azantarwa gami da tunatarwa wanda ke taɓa dukkan zuciyan masoya. Ba a nan muka tsaya ba, har littattafan ban dariya muna sakawa, da na hikayoyi da labaran gargajiya irin su Magana Jari Ce, Hikayar Dare 1001, dukka muna sakawa a wannan tasha tamu mai suna Hausa Novel TV. Domin kallo ko sauraron littattafanmu a sauƙaƙe ba tare da kun sha wani wahala ba, sai ku garzaya shafin www.youtube.com ko kuma ku je Play Store ku ɗauko application nasu, ku shiga ku duba channel ɗin Hausa Novel TV. Da kun shiga sai ku danna subscribe, sannan ku danna hatimin ƙararrawa da ke gefe yadda za a rinka sanar da ku da zaran mun ɗora sabon littafi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron mu ko masu bibiyan shafin mu, subscriber namu, fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Wato kasancewan mun kusan idar da littattafan da muka fara, gashi mun kawo ƙarshen littafin Sanadin Boko. Sai na ga ya kamata a ɗan ɗora wani gajeren labari wanda za mu dinga kawo shi gutsur-gutsur, wanda zai ɗan dinga sa nishaɗi kuma ana ɗan taɓa muhawara a kai. To shi ne ce zan fara kawo wannan littafi na, wanda wannan littafi ni ne nan na rubuta shi da hannuna a shekarar 2017. Littafin dai sunan shi A Ranar Sallah, kuma babu komai a cikin littafin ba ce labarin ban dariya. Dariya ne kawai za ku ta sha har cikin ku sai ya kusan yin bindiga, kuma gajeren labari ne za mu iya idar da shi a cikin kwana ɗaya. Amma saboda muna son abin ya ɗan ja, za mu ɗan ja labarin ta yadda zai ɗan jima. Kuma labarin part part ne, wato kashi-kashi ne, kuma kashin kashi-kashin guntaye-guntaye ne. Amma duk da haka za mu dinga kawo muku shi a guntu a guntu, na san ba zai fi ma minti 5 zuwa minti 10 ba zai ƙare. Amma a haka za mu dinga kawo muku shi a kullum, za mu dinga kawowa bayan mun saka littattafan da muke sakawa a kullum. To da fatan littafin zai ƙayatar da ku, kuma za ku dinga interacting, wato za ku dinga muhawara, discussion akan littafin. Na'am. Littafin A Ranar Sallah, ƙagaggen labari wanda ni Shuraihu Usman inkiya 99% na rubuta kuma nake karanto maku daga nan tashar Hausa Novel TV. Kada dai a manta a yi mana subscribe, sannan a danna hatimin ƙararrawar da ke gefe domin a dinga sanar da ku ta email da zaran mun ɗora sabon bidiyo na littafi. Tsaye nake a ƙofar bayin gidanmu, na ɗaura tawul a jikina. Yadda wannan tawul ɗin ya samu nasarar rufe mani daga cibiyata zuwa gwiwowin ƙafafuna. A gefe na kuwa bokiti ce cike da ruwa, hannun dama ta na riƙe da kwandon soso, a yayin da ɗayan hannun, wato hannun haguna, na dunƙula ta, sannan sa'i-sa'i nakan naushi ginin bayin da dunƙulallen hannuna cikin ɓacin rai. Ba komai yake sa nake naushin ginin ba illa ɓata min rai da yayana ya yi. Shi yayana mai suna Abdul ya kasance a duk lokacin da ya shiga bayi yin wanka ko fitsari ko kuwa bayan gida, to fa aƙalla yana shafe rabin awa bai fito ba, sai ka rasa me yake yi a cikin bayin. Kamar kullum ma yau gashi yana neman ya zaftare awa ɗaya. Kamar daga sama sai na ji ƙarar buɗewan ƙofa. Ai nan take cikin zumuɗi na miƙe na ɗauki bokitin ruwana ina jiran ya fito in sa kai. Can sai ya leƙo da kansa ya ce da ni, "Yawwa Shuraih, dama sabulun wanka na ne ya ƙare, don Allah ɗan taimake ni da taka." Wani ƙullun ƙululun ɓacin rai ne ya taƙale min a maƙogwaro na. Ya mutsa fuska na yi tamkar zan yi kuka, na ce, "Yaya Abdul, dama ba ka idar da wankan ba?" "Eh wallahi, ina kan yi ne kenan sai sabulun ya ƙare, dama guntun sabulu ne," ya bani amsa. Miƙa mai sabulun na yi ba tare da gaddama ba. Aƙalla sai da ya shafe kusan awa 1.5 sannan ya fito. A gurguje na yi wanka na fito, ina fita Ban zame ko ina ba sai ɗakina. Ina kan shafa mai ne wayata ƙirar BlackBerry ta ɗau ringing. Ina ɗauka sai na ji muryar Mujahid, wanda ake wa laƙabi da MJ. A nan take sanar da ni na yi sauri gashi nan. A nan take ya sanar da ni akan na yi sauri gashi nan tahowa. A gurguje na kammala shafa mai, sannan ɗauko wata riga ta Zaria farasol daidai gwiwa na buga. Na sanya wandonta, sannan na ɗauko babbar riga wacce ta kasance na ɗinkin ne ita ma. Ko karyawa ban tsaya yi ba a sakamakon saurin da nake da kuma farin cikin da ya addabi zuciyata. A ranar yau ranar babbar rana ce ga duk wani musulmi da ke doron ƙasa baki ɗaya. Don babbar rana ce wacce a shekara sau ɗaya tak take fita, wato a ranar sallah, Eid el-Kabir, ma'ana babban sallah. To, ya za ta kasance a wannan rana? Shin wata iriyar dirama ce za ta afku? Mai karatu, ku biyo rubutun Shuraih Usman Inkiya 99% a labarin ranar sallah kashi na biyu. To ku kuma masu saurare, sai ku biyo Hausa Novel TV, wato ainihin tashar Hausa Novel TV a gobe domin jin ya labarin a ranar sallah za ta kaya, kuma wani irin dirama ne za ta afku.
Tashar Hausa Novel TV tasha ce da ke manhajar YouTube da ke ɗora littattafan Hausa cikin audio. Muna ɗora littattafai na yaƙe-yaƙe, jarumtaka, juriya gami da bajinta na manyan jarumai masu dakawa yaro gumba a hannu, waɗanda suka ga yau kuma suka ga jiya, kuma suke tsammanin ganin gobe. Sannan muna ɗora littattafan soyayya mai ɗauke da nishaɗantarwa, wa'azantarwa gami da tunatarwa wanda ke taɓa dukkan zuciyan masoya. Ba a nan muka tsaya ba, har littattafan ban dariya muna sakawa, da na hikayoyi da labaran gargajiya irin su Magana Jari Ce, Hikayar Dare 1001, dukka muna sakawa a wannan tasha tamu mai suna Hausa Novel TV. Domin kallo ko sauraron littattafanmu a sauƙaƙe ba tare da kun sha wani wahala ba, sai ku garzaya shafin www.youtube.com, ko kuma ku je Play Store ku ɗauko application nasu, ku shiga ku duba channel ɗin Hausa Novel TV. Da kun shiga sai ku danna subscribe, sannan ku danna hatimin ƙararrawa da ke gefe yadda za a rinka sanar da ku da zaran mun ɗora sabon littafi.